Shi so 69 a cikin Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
Annabi Nuhu an ambace shi sau 43 a cikin Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
Annabi Isa, Isa 25.
Allahu Akbar.
Ibn Maryam 24. Almasihu so 11. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Allahu Akbar.
Allah ya ambace shi Ahmad so ɗaya, Muhammad so huɗu, ya ayyuhar rasulu so goma ya so biyu, ya ayyuhar nabi so 14.
Allahu Akbar.
Aikin waɗannan mutane da suka fi kowa daraja a gurin Allah shine su karantar da mutane abubuwa guda tara, wanda shine mai aikin wa'azi. Mai wa'azi za ka tafi cikin al'umma domin ka gaya musu saƙonni guda tara. Na farko, su san waye Allah, ka gaya musu sufofinsa, ka gaya musu sunayensa, ka gaya musu ayyukansa, ka gaya musu abubuwan da ya bambanta shi da halittarsa. In kai wannan, to shine saƙonnin guda tara za su biyo baya. Ta haka za su so shi. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, za su so Allah. Idan Allah yana son ka, ka wuce. Salatu man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufr ba'da an anqadhahu Allah min kama yakrahu an yulqa fil nar. Idan mutum ya samu san Allah, ya so Allah. Na biyu, su girmama Allah, wa kabbirhu takbira, su ga girman Allah, su ji nauyin Allah, su ji isar Allah, su ji takamar Allah da isarsa da mulkinsa. Na uku, sai su kwaɗayi rahamarsa. A kwaɗaitar da mutane rahamar Allah, a kwaɗaitar da su cewa ya ibadiyar lazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim. Kwaɗaitar da su rahamar Allah da jin kan Allah da tausayin Allah da tausayin Allah. Sannan na huɗu, a tsoratar da su azabar Allah. Wala yu'adhibu azabahu ahad.